To masu kallon mu, barkanku da dawowa Zauren Jita. Tare da ni akwai abokina, babban producer, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa a masana'antar Kannywood, wato Abdul Ahmad, wanda kuka fi sani da Mai Kwashewa. Ahmad, barka da shigowa Zauren Jita.
To, barka dai, Malam Ali.
Goron gayyatar zauren nan ya daɗe a gurinka baka zo ba. Me kake tsoro ne?
A'a ba, to me zan ji tsoro bayan na san kai kake interview ɗin? Ai kar ta san kar ne.
To kai tsaye Ahmad, kafin in shiga tambayoyi da producer ya shirya, ina so mu tattauna musamman abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya a industry ɗin.
Na'am.
Current issues da suke faruwa. Ku jagorori ne a wannan masana'anta, irin ku irin ku wanda masana'antar ta yi wa gata.
Mu jagorori ne, ka sa kanka kai ma.
Kai ma. Eh, shi sa na ce ku, to mu dukan mu jagorori ne. Masana'antar nan ta yi wa mana gata sosai. Wanda mu ba komai ba ne muka zamo da sanadiyar wannan masana'anta ta Kannywood muka zama duk abin da muka zama, duk abin da muka samu ta wannan masana'antar ne.
Sosai ma.
Amma in ka lura akwai wani narrative mai hatsari da yake yawo a gari na 'yan fim matsalar Arewa ko 'yan fim su suke ja mana kaza da sauransu, da zage-zage da cin mutunci da ake wa wannan masana'anta. Musamman abu mai hatsari wanda malamai za ka ga recently akwai wasu irin malamai wanda suke wani irin wa'azi na cin mutunci da za su jera 'yan Kannywood ɗin nan su ce 'yan luwaɗi ne, 'yan maɗigo ne, 'yan mazinata ne. Kai tsaye ba rufa-rufa. Wani ma kwanan nan 'yar uwanmu 'yar masana'antar nan da ta yi masallaci, wani ya ce fasika ce, ba za a karɓi aikinta ba. Wannan dai duka ajiye shi, tsakaninta da Allah ta yi tunda ba su suke karɓa aikin ba. Amma abu mai hatsari ne wataran in aka ci gaba da barin irin waɗannan yana faruwa, ba a ɗaukan mataki a matsayin masana'antar, su iyaye ko kuma jagorori na masana'antar ba sa kare wa masana'antar mutunci. To wataran akwai wani extreme malami da zai iya fitowa ya ce jinin 'yan Kannywood ya halatta, kuma wallahi mutane za su yi amfani da wannan damar su ɗau mataki akan Kannywood. So menene yake jawa irin mutane ga ka, ga irin su Sera, su Mai Shadda, wayannan manyan producers ne masana'antar nan ta yi musu gata. Irin su actors, in ka duba su daraktoci su Ali Nuhu, su Sera ɗin, su Adam A. Zango, su Sani Danja, duk suna masana'antar nan.
Sosai ma
Manya-manyan sunaye da zan kira maka. Me yasa ba sa wa masana'antar nan gata? Kowace irin sana'a yanzu kowanne. Misali, recently an yi wani comedy aka ɗan taɓa lawyers ne ko ba lawyers ba kai, nurses.
Nurses.
Kaga irin matakin da suke ƙoƙarin ɗauka.
Sosai ma. Sosai.
Amma mu sai mu shiru mu ƙyale kowane kare, kowane biri ya zo ya mana cin kaca, ya abun da ya ga dama, ya wulaƙanta mu. Wayannan ma 'yan Kannywood ɗin suna da iyalai, suna da surukai, suna da 'ya'ya, suna da mata, kuma duk suna ganin abubuwan da yake faruwa a social media. Ba ganin babban hatsarin abun in ba a fito an yi magana ba, an ɗau mataki, mutanen gari za su dinga ɗauka wani abubuwan da ake faɗa gaskiya ne. Wane mataki ne ake shirin ɗauka?
To, Malam Ali, wannan tambaya da ka yi, kusan zan ce kullum a kansa muke. Saboda irin wannan matsaloli shine muka ƙirƙiri Kannywood First, wanda kuma kai ma kana ciki. Kannywood First mun ƙirƙire sa da kyakkyawan zuciya kuma muna aiki don kare martaba da mutuncin Kannywood. So lokacin da muka zo muka ɗauko Kannywood First, sai muka ga daga cikin gida muna da gyare-gyaren da mu ma za mu yi kafin mu fara active sosai a waje. Idan kafin zo kan zancen Kannywood First, in muna son fa mu zauna lafiya da malamai, to fa sai mun ƙara fassara fim. Me zan ce sai mun ƙara fassara fim shine, filmmaker fa ya yarda yana yin fim ne don kuɗi, sana'a. Mawaƙi ya yarda yana yin waƙa ne don ya samu kuɗi. Mu daina ɗaukan fim mu ce wai muna faɗakarwa. Kaman mun zama kaman
Muna haɗa kanmu da malamai kenan.
Kawai mu business muke yi, Kasuwanci muke kamar yadda kowa yake kasuwanci.
Kasuwanci muke. Kamar yadda kowa yake kasuwanci.
Amma daga lokacin da zaka zo ka ɗauko ka ce kuna faɗakarwa da waye, to suna ɗaukan wannan kalmar faɗakarwar nan suka ga suna attacking ɗinmu da shi. To mu, ni dai Business na ɗauki fim. Ya za a yi na yi fim in samu kuɗi in kwashe, ko ba haka ba? Sannan through wannan fim ɗin kuma menene zan yi? Ka gane, na taimaki al'ada da addinina. Shi yasa za ka ga yawancin fina-finan kamfanin Abnur mukan yi ƙoƙari mu kawo social issue da yake damun mu a surrounding ɗinmu. To, batun wannan, yes, kusan akwai wanda suka yadda Kannywood ta masa riga wanda ba zan iya faɗan sunansa ba. Gaskiya kusan akwai jarumai da yawa wanda in ka kira su suna responding. Amma akwai wanda kuma suna ganin kamar sun girma Kannywood ɗin. Kannywood ɗin ne ta masu riga, ta masu wando, ta masu komai. Amma duk lokacin da aka zo aka ce za a yi wani abu, sai ka ga ana cewa ba zai yiwu ba. Ɗan cikin Kannywood yana cewa ba zai yiwu ba. To with Kannywood First ko da mu uku ne, wallahi akwai result da za a fara gani kwanan nan. Saboda me? Wannan Kannywood First ɗin da shi za mu kare martaba, da shi za mu kare mutunci na Kannywood. Duk wanda yake da issue da mutum to ko kuma kake da matsala da mutum, ka kama sunan wannan mutumin ku yi faɗan ku. Amma duk lokacin da ka ce za ka yi wa kuɗin goro, ka yi wane ne, to ku tuna fa mu ma muna da iyalai, muna da surukai, muna da komai. So definitely akwai shirye-shirye da muke da tsare-tsare da muke wanda ba wai sai mun faɗa a media ba, amma dai za mu fara action in sha Allahu.
To ba ka ganin laifin ƙungiyoyi ne? Yanzu misali kamar yadda na faɗa, akwai abubuwan da za a yi shi na cikin gaggawa ne. Musamman abin da ya faru da su Mommy ɗin nan, an bar ta ita kaɗai da wasu suna ta ci mata mutunci. Wataƙila da ƙungiya ta Kannywood ɗin ta shiga sai ta kare 'yarta. Wasu ma 'ya'yan za su ji cewa a ga iyayensu wanda in an taɓa su suna shiga su kare musu mutunci. So ba ka ganin rashin tashi tsaye ko kuma yunƙura da waɗannan ƙungiyoyi? Tunda na san a Kannywood ɗin akwai ƙungiyoyi. Ala tarihi dai da na san an kafa ƙungiyoyi suna nan da yawa, su Mopon da sauransu. Me yasa su ba su kare daraja da martabar 'ya'yanta? In suka yi wa 'ya'yanta haka, su kuma 'ya'yan za su yi masu biyayya. Sai ake barin 'ya'yan kara zube, ba wani wanda yake ɗaukan mataki, a zo a ci a yi abun da aka ga dama.
Idan ana maganar abinci mai daɗi, tsafta da inganci, to babu kamar abincin da aka dafa da Dahir Curry and Spices. A gidana iyalina ta ana amfani da shi. Dahir Curry yana ba wa abinci ƙamshi na musamman da ɗanɗano mai daɗi. Ku nemi Dahir Curry da Spices a shagunan da ke kusa da ku domin inganci baya buƙatar dogon bayani.
Alhamdulillah, kusan idan ka yarda da ƙungiya shine ƙungiya za ta taimake ka. Kamar yadda na gaya ma, mutum da ya zo ya samu rigan ɗaukaka, ya samu kuɗi, sai ya ga kamar ya fi ƙarfin Kannywood ko ya fi ƙarfin ƙungiya. Akasarin mutanen nan da kake magana a kai fa, ba su ma san ina ƙungiya yake, ya ƙungiya yake ba. Sun fi worshiping ɗin producer da zai sa su a fim. Eh? Sun fi worshiping ɗin producer da zai ɗauke su ya sa su a fim. Wannan kamar issue ɗinta, na tura mata na ce akwai abin na tura mata na yi mata magana. Ina jiran response ɗinta da waye saboda ni yi magana da su ƙungiyan da waye. To daga lokacin da mutum bai ɗau ƙungiya kansa, bai ma san ƙungiya ba, to ta ya ƙungiya ta je ta ringa fighting wanda ba ɗanta ba, ba register ɗanta ba? Eh, sannan kuma ba wani biyayya ko wani abu ake da ƙungiya ba. Kuma ƙungiyar Kannywood tun daga kafin ma mu mu zo, kusan ba a ɗaura ta gaskiya a kan daidai ba. Yanzu ake ta ƙoƙarin a dawo a yi kaza. Akwai wani last zaɓe da aka yi a Nasarawa. Kusan na je zaɓen na ƙungiyar 'yan fim. Ni da na je, an kikkira ni aka ce na tsaya takara na president. Na ce ba zan yi ba, amma dai a fito da wasu. Sai aka fito da mutum biyu. Da aka fito da mutum biyu sai aka zo na ce kai, wannan kullum yana shiga cikin hidiman Kannywood. In dai daga Kaduna zuwa Zaria ka yi fim a baya, ka san waye Mai Kuɗi Cashman. Na ce gaskiya kuma yana da ilimi, yana da irin ya shishiga 'yan kudun nan, ya san abubuwa. Sai na ce ni Mai Kuɗi Cashman zan yi. Saboda na yadda kawai zai yi wannan ɗinsa.
Ka yarda da shi.
Sai aka samu group of people, su kuma suka ce wani ba ma san wannan ba.
Wani ɗan takarar daban.
Wani ɗan takarar daban za a yi. Sai aka zo ranar da za a zo za a yi zaɓe, da aka zo za a yi zaɓe, sai aka bani chairman na screening committee. Da aka zo na ga ɗayan ɗan takarar, sai na ce, "Ah, ni wallahi ban san ka ba."
A industry.
A industry. In suna ne don ban yi wannan da kai ba, waye kaza da kaza. Muka yi magana da aka yi wasa da dariya, aka shiga zaɓe. Bayan ana zuwa sai na ce, "To, ni fa ba wai na ce wannan ban na dariya." To da aka zo state state ne. Lokacin da aka zo zaɓen, alhamdulillah, kowa in ya ji ɓangaren da nake sai ka ga nan yake, saboda suna da high expectation ɗin duk wanda na kawo, tunda mu muke films ɗin waye za a samu gyara.
Nan yake saboda mutanenka.
Sai aka rinjaya. Could you believe wasu ne suka haɗu wai lalle sai an kada mu, wai mun zo mu yi hijacking ɗin harkan Kannywood.
A aikin harkar siyasar industry.
Yaushe muka zo, meye muka zo, waye muka zo? Sai ta wannan, you people, ku ne fa kuka kira mu kuka ce mu zo mu ba da tallafi.
Mu ba da gudunmawa.
Me ya kawo kishi kuma na wai za mu zo mu yi hijacking ɗin siyasan, za mu zo mu ƙwace Kannywood, waye kaza da kaza. An muka hau sama da manyan nan da waye da waye. Na ce ni kuma duk wanda ya sani ya san I'm a fighter. Idan na ce ga layin da nake, to sai na kai ƙarshen abin nan. Muka tsaya aka buga siyasa kaman kujeran gwamna. Aka zo a yau delegate su tafi can, mu ƙwace delegate mu mai da su wani hotel ɗin a ɓoye. Aka zo aka yi zaɓe. Kafin kuma a yi zaɓen nan sai muka ce to a ba mu ɗan takara. Lokacin da za mu yi ɗan takara muka ce to kullum ana complain ɗin ba a san faces ba.
Na 'yan takara.
Mu muka je muka kira Shehu Hassan Kano har gida. Muka ce don Allah ya haƙuri ya zo ya yi takara na nan ƙungiya. Akwai mutum biyu ko uku a muna da wani group na Kannywood Vanguard, kullum su ne masu kawo gyara, masu kaza, in an kawo abu su kawo gyara ko su ce ba haka ba. Muka ce to ku da wannan maganar da kuke, ku zo ku yi takara ku gyara. Da Baba Ayatu da Haruna Talle Mai Fata. Aka zo aka haɗa team with high expectation ɗin za a zo a yi wannan. Aka je aka yi zaɓen nan, duka team ɗinmu muka yi nasara. Bayan mun yi nasara, Cashman bai yi shekara ɗaya ba Allah ya karɓi ransa. Kuma shi yake da blueprint ɗin. Tun da Cashman ya rasu sai na yi losing hope.
Waye vice ɗin shi? Ai a lokacin ya kamata kun zaɓi vice.
Akwai vice ai. Vice ɗin shi ya zama automatic president. Ya yanzu president na haɗaɗɗiyar ƙungiyar fim Shehu Hassan Kano ne.
Shehu yanzu presently Shehu Hassan Kano ne.
Yanzu Shehu Hassan Kano shine presently president na MOPPAN.
Chairman. To kaga wayannan akwai wasu tambayoyi da directly shi ya kamata mu yi wa. Kuma ina ga za mu gayyato shi a nan zauren.
Ya kamata gaskiya ku gayyato shi. Yauwa.
So da shi ya zama vice yanzu shine ragamar hannun Kannywood.
Shi ne ragama yake hannunsa.
So in na fahimce ka, matsalolin da ake samu a Kannywood wanda ba a ganin aikin ƙungiyoyi shine matsalolin cikin gida na farko.
Sosai ma.
Siyasar cikin gida ita ta kanta daban.
Siyasar cikin gida.
So amma wannan bare hana kuma a kare wa ita masana'antar mutunci ba da daraja, wanda ita shine farko fiye da komai. Muddin aka ce ba a kare mata mutunci ba, to kowa ba zai ba shi da mutunci a masana'antar.
Haka ne.
Kuma kowa zai iya wa masana'antar cin kashi yanda ya ga dama kuma ya zauna lafiya. Kuma kusan abin da muke gani kenan.
Ko abin da muke fama da shi kenan. Amma dai abin da nake ma albishir shine muna gyara, kuma kaman mai ɗaki shi ya san da yake mai yoyo. Daga lokacin da muka gama wannan abubuwan ko muka gama gyaran nan, to za mu fito da ayyukan da muka yi. Abin ya zo da lokacin daidai siyasa. Ya sa ka ji mun yi sanyi a zuwa wannan lokacin.
Lokacin ba
So in ba siyasa ba ne ya wuce ba, to duk wani abu da za ka ɗauko ka ce za ka yi sa yanzu, kai ma abu.
Yanzu abin da na lura, duka mun ajiye siyasa a gefe. Kamar yadda na faɗa, shi abu muna cikin wani irin yanayi wanda a tarihi na siyasa mun gano abin da yake faruwa. 'Yan Kannywood da mawaƙa da fim suna ba da gudunmawa a siyasar ƙasar nan. So ya zamanto yanzu wannan lokaci idan mutane ya kai 'yan fim, irin abubuwan da muke gani recently, za a ce ai 'yan Kannywood ne matsala arewa ma. Duk an ƙyale matsalar kowa. Wasu suna faɗa ne har zuciyarsu, wasu suna yi don hassada, wasu kawai don sun ƙi jinin 'yan fim ɗin da 'yan Kannywood ne. Sai su ɗora a kai, dama suna jira kaɗan ne. Wasu malaman haka, wasu kuma mutanen gari ne da suke ganin su har a zuciyarsu an yi ana kuskure akan abun da ake yi. So amma nake ganin mu ajiye siyasar a gefe, duk wani ɗan Kannywood ɗan Kannywood ne. Ni abin da nake gani, wayannan 'yan Kannywood ɗin Su ma victim ne na irin system na ƙasar nan da dai failing ɗinsu, tunda ba 'ya'yan masu kuɗi ba ne da suka shiga. Kusan kaso 90 'ya'yan talakawa ne. 'Ya'yan talakawa ne dai da muke nan ake ganin su, ake mu'amala da su. Da ƙila suka nema kansu mafita, suke sana'a, suke kaza. To dole dama za a fuskanci ƙalubale iri-iri, musamman na hassada, na ganin ƙyashi, ya za a ɗan wannan ba kowa ba ne ya zama wani. Inda ɗan masu kuɗi ne suke harkar, ba za a yi musu irin cin kashin da ake ba. So da kai maganar siyasa na ce ba a ga kana siyasa irin ta wacce ka saba yi ba a masana'antar. Shin a jira ka ne ko kuma kana da wani shiri da kake yi ne?
A'a, ba siyasa ba ne ban yi ba. A ka san, ni a siyasa gaskiya ina da loyalty akan duk wanda na san ya taimake ni ko ya mun wani rana a siyasa. Wannan siyasan ya zo da ƙalubale da yawa. Ka gane, akwai wasu jigajigan mutane da nake respecting a siyasa. To kuma duk sun tafi sun dare. Wannan yayi nan, wannan yayi nan. Amma a ƙarshe akwai mutane biyu da duk inda suke a nan nake. Currently ina siyasa kawai, ni siyasa na yana tafiya ina lissafi da yaya, ka gane, yanayin komai yake. So ya abubuwa suke tafiya a ƙasa, Ya current issue suke tafiya a ƙasa.
Tafiya, ya abubuwa suke tafiya a ƙasa, ya current issue suke tafiya.
Amma siyasa ai ba za a daina siyasa ba. Ana yin ta a kan ta ake, ko ba haka ba? Kusan kafin a zo Kannywood ma ita ɗin aka riƙe ake yi. Har aka zo aka shigo Kannywood kuma aka ci gaba.
In zan iya cewa da kai muka fara siyasa tun lokacin Buhari ne ko? Ƙungiyoyi ta farko da muka fara Tun zuwan Buhari na farko.
Tun zuwan Buhari dai. Eh, yauwa.
Muka yi siyasa ta da muka yi Lema Ta Yage. A lokacin ne ma zan ce siyasa ta yi ƙarfi a Kannywood ko? Da muka yi.
Kusan lokacin ne gaskiya kowa ya shiga siyasa. Kuma abin da nake so wannan ɗinka, kamar a siyasan shi general, kai kana ciki. Duk wani ƙoƙari, duk wani abu da za mu yi na a kawo wani achievement to Kannywood, babu inda ba mu yi ba. Ba za mu lissafa gwamnoni nawa muka zauna da su ba, ba za mu lissafa sau nawa muka zauna da matar shugaban ƙasa ba. Ka gane?
Na a kawo ci gaba industry ɗin.
Da rubuce-rubuce da takardu da wane ne don a kawo ci gaba industry, amma Allah bai yi ba. Da kuma mu kansa siyasan Kannywood ɗin sometimes yana taɓa achievement ɗin.
Wannan siyasar cikin gidan da ita ce illar Kannywood.
Gaskiya tana kawo illa sosai wallahi. Saboda duk yanda kake da mutane, to in aka kaɗa gangan siyasan nan, to sai ka ga an dare an rabu.
An dare.
Sai an gama siyasa ka ga an zo ana dariya ana jin kunyan juna.
Akwai wayanda kuka yi siyasa a baya, ko da yake ni ma mun yi siyasa a baya. Yana layin shi daban ne a siyasance.
Eh, to kai ma kanka in na ma tambayan nan, ai kafin su maybe tafiyan da muka gina da ku ba a gina da su ba. Don ba su ma san wahalan siyasa ba, daɗin siyasa suka sani.
Kowa da gidan shi. Gaskiya mu muka sha wahalar siyasar industry nan.
Mu ne muka sha wuyan siyasa, mu faɗa nan, mu faɗa nan da abokinmu sarkin kuɗi, Naziru sarkin waƙa.
Naziru.
Ka gane? So duk wani wanda za ka kawo yanzu bai san wahalan siyasan da muka yi baya ba. Kaman gini ne muka yi wanda kawai su an tuƙa kawai hawa suka yi suka zo suka ci.
Hawa suka yi. An yi laying foundation sai yawancinsu suka hau.
Ka gane? Amma idan za ka ɗauko baya, ai yanzu ka kawo min zancen irin su Nazifi, Ibrahim Ibrahim, zan ce even ko Nazifi Ibrahim a duk wannan daga baya suka shigo.
Da Ado, da Ado muka fara. Daga baya ne, gaskiya ne.
Ai sai da tafiya ya tafiya ya ginu aka fara aka yi waye. Ina ganin da ni da kai ne ko Da marigayi Elma.
Da Adamu. Elma. Da Adamu Usha ina ga ko da Eh, ya shigo daga baya ya shigo.
Eh, Adamu shi ma shi wannan A'a, Adamu ba a'a, da shi muka fara.
Da shi Muka fara.
Ka gane? Amma asali ai shi yasa ko da yaushe ina respecting ɗin Ibrahim Ibrahim. Kamar siyasan Kannywood ko wani abu, da shi muka fara wannan da shi da Nazifi Asnanic. Ina ganin lokacin muka fara harkar Lema Ta Yage.
Lema Ta Yage.
Kai ma joining kai, Nazifi ne ya kira ka ya ce kai ga wani abu fa an fito da shi.
Nazifi ne.
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.
Lokacin soyayyar Buhari ce duk ta haɗa mu Abuja.
Duk soyayyar Buhari ce, kowa Irin babu kuɗi, babu wane ne, Babu sponsor.
In ban manta ba, lema ta yage. Duk wani a industry ba kuɗi.
Kawai ana kiran ka ana cewa za a yi abu.
Na Buhari.
Kawai ka ji an ce na Buhari za a zo a shiga.
Shiga.
With clean zuciya ɗaya da kyakkyawan zato.
Zuciya mai kyau. Dan bana manta tafiyar Lema ta yage da Rara da Adamu da ni da kai da duka su Nazifi su Malam, haka muka haɗu muka yi.
Su Naziru, su wane ne.
Kowa ya zo muka yi ma ba mu damu ma da me za a samu ba.
Kowa ya zo So Bayan muka watsar da abin gabaki ɗaya ma sai da aka zo Dujuma ya ce Dujuma Adama yana neman waye yi wannan Lema ta yage, muka zo aka haɗu da shi.
Daga baya.
To a lokacin ne fa aka kawo Sakamakon Canji. Bayan Sakamakon Canji ne muka yi forming ɗin wani team da ni da kai da Naziru
Da Asnani.
Da Asnani.
Kamar mu huɗu ne ko biyar ne.
Ka gane ai wannan shine fa mukan ga shan wuya nan Naziru lokacin.
Zan kira shi bi wannan labarin. Kenan in ka duba
Ka gane? So irin duk wani wanda zai zo ya gama labarin siyasa na kwanan nan, a'a, bai ma san wahalan da aka yi ba.
Tushen da aka yi, foundation ɗin da aka gina.
Wannan wani daɗi ne da yi wanda da gabaki ɗaya za a tafi lokaci ɗaya, za a je a yi meeting lokaci ɗaya, za a zauna a yi rubutu. A tura, Ba wani wannan Lokacin duk ba mu damu da mu yi wani abu fashion ba.
Kuma ba ganin ƙyashi lokacin ba. Ƙyashi.
Ana tunanin meye Kannywood ɗin, me za a samo ne lokacin kawai a ce an yi wannan abun da ƙasan.
Da ƙasan ma ita kanta.
Kuma hakan ga wannan kuma wancan lokacin ko da abubuwa suka zo suka wannan, ai sai da muka zo mun yabi shugaban ƙasa, kuma muna da waƙan da kuma muka je muka ƙara jan hankali na ya ƙara yunƙuri baba Akan abubuwan da yake faruwa a ƙasa.
Akan abubuwa da ke faruwa. Kira muka dinga yi.
Muka ga kira kuma muka je muka rubuta muka yi wane ne. So gaskiya wancan lokacin babu rarrabuwan kai sosai.
In ka duba an ba da gudunmawa sosai a siyasance, a industry ɗin, a ɓangaren ƙasa an bayar. Amma zan iya cewa mawaƙa ne suka zan hassasa ita siyasar industry ɗin. Kafin ma 'yan fim su shiga sosai. To da waƙa aka fara ai.
Ka san ka san wannan abun shine asalin matsalar mu kuma shi yake raba mu kullum. Ni a matsayina na producer kuma ina tare da jarumai, ba zan yarda wai mawaƙa su suka a'a.
Mawaƙa ne, ko ka yarda ko kar ka yarda mawaƙa ne.
Ai ba ba zan wannan abun wato kana ji?
Bari in gaya ma dalili na. Eh.
Ah, masu kallo kuna ji na, wannan abun shi yake haɗa mu rigima da su Ali. Abu ne da muke yi behind the camera ba wanda ya sani. Kullum in aka tashi mawaƙan nan babu abin da suka sani illa kansu. To mu kuma a lokacin gaskiya, lokacin da muke Sakamakon Canji, duk lokacin da dama ta zo ko wani abu ya zo, mukan yi ƙoƙari mu yi expanding, mu shigo da Mu shigo da artist ɗinmu da kowa saboda me?
wasu mutane.
Da su muke aiki, da su muke komai. Kafin lokacin mawaƙan, in ka je ka yi bincike, marigayi irin su Ɗan Ibro su waye ai sun ba da contribution a siyasance.
Sun yi siyasa ba, Gaskiya.
To su a wannan tafiya na wancan lokacin.
Irin siyasar su ta wancan lokacin. Amma maganar gaskiya Ahmad, ko ka yadda ko kar ka yadda, gwanda ma ka yadda. Mawaƙa ne suka assasa musamman movement irin naka. Da me muka ce mun fara? Lema ta Yage. Lema ta Yage waƙa ce.
Lema ta Yage. Eh, amma idan ka kula, ina zuwa, ina zuwa.
Sai da aka yi audio ɗin aka zo aka yi bidiyo.
Idan ka tafi kan harkan waƙa, ai mu mun zo da wani concept ne daban. Ai akwai mawaƙan suna waƙansu.
A lokacin suna yi.
Amma mu sai muka yi mix tsakanin jarumai da mawaƙa. Wannan shi ya ƙara ba banan tafiyan mu ƙarfi. So ba zan yarda ka ba mawaƙa kaɗai credit ba sai ka haɗa da jarumai.
To credit ɗin wa aka za a fi ba? 50-50 ne ko kuma mawaƙa 70?
Wa?
A credit ɗin.
A'a, zan iya ba wannan, zan iya ba mawaƙa, zan iya ba mawaƙa 40.
40 ma ba 50 ba?
Eh, zan ba mawaƙa 40, in ba wa jarumai artist kenan 30. Ni kuma as individual ba sai da nake faɗi tashin hana kaina bacci ba, ni kaɗai na ɗau 30%.
Ah.
Yauwa.
Kaga kai ne producer, kai ka shigo da 'yan fim musu.
Eh, a'a, ai kai ka san wahalan da ake sha. Ai kana shugabanci.
So yanzu Sadiq Sani Sadiq, na ga kamar siyasar ku ba kwa tafiya ɗaya.
A'a.
Tunda kai APC kake, Sadiq Sani Sadiq ba APC.
Eh, To ai duk lokacin siyasa, in siyasa ya zo, sai ka ga an samu canji.
An samu
Ina ganin a da lokacin da muke tafiya mun tafi APC ko kuma kun tafi a canja canji ko menene kuka tafi Sokoto PDP.
Eh, PDP muka tafi.
To ka gane akan a kuka je Sokoto ka dawo ba san za ka canja jam'iyya ba, kuna jirgi ɗaya da mutum.
Ni ai ban canza jam'iyya ba. A aka gama wancan siyasa ban canza jam'iyya ba. A PDP na gama.
A PDP ka gama?
Gaya min wane.
A ka canja, Ali.
Wallahi PDP na gama. Wane ina na je?
To da kai da kuka tafi Sokoto a jirgi, kai da Naziru, kuka sauka Abuja ranar da kuka sauka da daddaren kawai ganin ka aka yi ka faɗa, ya sunan shi?
Eh,
Tatin.
A'a. 13-13. Ai kafin a zo tallata Tinubu na fita a 13-13.
A kuka ji ina zuwa. A'a, aka tafi ba wannan ba, aka tafi Abuja, Sokoto, ka gane ai. Kuka je kuka dawo jirgi ɗaya.
Wannan daga baya ne. Sai da muka gama 13-13 muka yi Sokoto, muka yi PDP.
To amma a'a. Eh, amma aka tafi. Kana jina?
Ai ni har aka gama siyasa PDP ne.
Eh, Atiku kai.
Atiku ne. Da aka fara 13-13, da muka fara 13-13 ba a zo siyasa ba a lokacin. Da aka zo siyasa ne muka fita a 13-13, sai muka koma wancan movement ɗin da Naziru muka yi PDP. Tun daga wannan ban ƙara siyasa a sama ba har yanzu.
Na'am.
So mu koma gadan-gadan a cikin harkar fim. Kai an san ka a matsayin producer wanda fina-finanka gaskiya suna ba da gudunmawa matuƙa a cikin al'umma.
Masha Allah.
Irin yanayin ni ina kira ka in ce maka na ji daɗin labari kaza.
Sosai ma.
Musamman yadda kake taɓa zamantakewan Bahaushe da auratayya da sauransu. Da yadda Malam Bahaushe yake zamantakewar aure. So wane irin ƙalubale ne kake samu a wurin shiryawan da wurin siyarwar, da me kake gani ya kamata a yi a gyara ko a canza wani abu? Ina ganin a yanayin films ɗin da kake ya kamata a ce duniya ake hange.
Wallahi.
Ba ma iya wai arewacin ƙasar nan ko Afirka gaba. Ya za a yi a canza wannan tunanin? Wane irin ƙalubale ne kake ganin suke hana mu mu kai wancan gurin?
To babban ƙalubale da muke fuskanta, Malam Ali, shine rashin kasuwa. Mostly wasu za su ga ha Abdul Amart, Aminu Saira, Mai Shadda, waye, Mai Shadda, ba su Baba Hayatu, su ga su nan dai.
Producers ne.
Eh, in ka lissafa sai ka ga bai fi guda 10 ko 15 top 10 suke generating wani abu ba. Ni I don't even look wannan as a success. Ka gane? So a ko da yaushe ina ta tunani, ina ta babban wannan ɗin mu ta ya za mu samar da kasuwa irin yanda aka yi na CD, wanda babban producer zai je kai fim ɗinsa ya ci riba, ƙaramin producer zai kai fim ɗinsa ya ci riba. Irin kasuwa da yanda za ka tafi ka siyo abu a ce kowa yana da wannan. Amma idan ka ga ka kalli wannan yanayin kasuwan da muke naɗawa take yawan ta naɗa wannan zuwa wani lokaci ta ajiye ta ɗauko wani. So ka ga kasuwan ba za mu yi depending da kasuwan YouTube ba. So wannan babban ƙalubalen ba a buɗe wa mutane. Musamman masu zuwa su zo su ce za su zuba hannun jari, ko kuma su zo su ce wanda ya ɗan samu kuɗi ya ce zai yi fim kawai, a ka ga wane kaza ya yi fim, wane kaza, akwai wahala. Wahalan shine na farko sai ka yi establishing ɗin brand ɗinka sannan masu talla ma za su zo. Yanzu program ɗin nan naka da ba don ana kallo ana viewers ba, ba za ka ga masu tallan nan ba. Ka gane? Ba su zo ba. So kuma irin program ɗinka kala nawa ake yi a Kannywood wanda ina ji maybe ba za ka wannan ɗinsu ba. So akwai ƙalubale gaskiya na yanayin kasuwancin mu da yake tafiya. Sannan mu kuma a ɓangaren mu gaskiya duk abin da za ka yi sai ka yi mai kyau, sai ka jajirce, ko ba haka ba? Yanzu alal misali nan kawai ka kama ka zo for just wannan talk show ɗin, kuma ka zo kana sissiyan kayayyaki, ka ɗauko ma'aikata.
Wannan talk show.
So even ko ma'aikatan nan da ka tara da kuma yanda ka da kyakkyawan zuciya ka ɗauko program ɗin, sai Allah ya taimake ka ya sa program ɗin nasara. So gaskiya wa akwai ƙalubale wanda sai ka shigo tukuna wasu za ka sani.
To ta yaya matsalar tsaro a arewacin Najeriya ya shafi harkar shirya fina-finai kake gani?
Eh to.
Tunda in ban manta ba da in za a yi shooting za a iya cewa za a tafi Minna, za a tafi Zamfara, za a tafi kaza a yi shooting.
A'a, bara in baka ba ma wannan ba gabaki ɗaya. Ai tun kafin a zo DVD, Tun Boko Haram muka samu matsala na kasuwa. Ai a da idan aka buga CD, 40 to 50% in aka yi hanyar Maiduguri da shi, Kamaru ake shiga da shi. A lokacin in za a biya mu kuɗi, sai a ce ku jira a turo mana kuɗi daga Maiduguri.
Daga kaza, daga kaza.
To mun san za mu karɓi kuɗi mai wannan. Amma lokacin da aka zo aka fara wannan matsalar Boko Haram ɗin da wannan, aka daina ma kai CD wajen. Kaga babban daga nan kasuwa ta fara mutuwa kenan. Sannan yanzu a labarai yanzu da yawa sai ka ga akwai state state ɗin da in ka ce jarumi ka state kaza za mu yi fim, sai ka ga su basa son su yi nisa. Jarumi ko ka kai sa Kaduna ko ka kai sa Abuja.
Abuja.
Abuja ma wani jarumi yana wannan sai ce in ba ma yanda kuke ba, wani sai ce a ka sai mun ticket, ni tsoron hanya nake, ba zan bi hanya ba.
Eh, tsoron hanya yake.
So gaskiya matsalar tsaro ya taɓa harkar entertainment industry sosai, musamman garin ma da babu kwanciyar hankali, ai ba su da lokacin da za su kunna fim suna kallo.
Inda zaman lafiya kaga kasuwancin zai ƙara bunƙasa.
Eh.
To mutane sun fi saninka a matsayin ɗan siyasa daga cikin masana'antar. Ta ya kake haɗa wancan rayuwa ta siyasa da kuma kasuwancinka na fim?
So gaskiya mostly ni duk abin da na fara da shi ban fiya barinsa ba, ko menene zan samu. A lokacin ma da na zama busy sosai ko ina muna zuwa, so nakan yi ƙoƙari in ware wasu lokuta a schedule ɗina, a kalanda na, in ce to daga rana kaza ko lokaci kaza project zan je yi na fim. Daga yanzu zuwa lokaci kaza kuma siyasa zan yi.
Siyasa za ka yi da wasu abubuwa.
So gaskiya nakan ɗan yi ƙoƙari in ba kowanne lokacinsa.
Ka bambanta komai. Akwai tambayar producer da ya ce menene matsayinka game da yadda ake amfani da kafafen sada zumunta wajen gina ko kuma lalata martabar jarumai?
Eh to, abin da zan ce shine dole sai mun koyi amfani da muma social media ɗin. Ko ba haka ba? Akwai jarumin da za ka ga duk lokacin da ka zama jarumi, to ka tuna kai ba kai karan kanka ba ne, kaman face ɗinka da wani abu yana wakiltan al'umma ne ko wani abu. So anything controversial ba za dole ka yi controlling, saboda duk lokacin da ka yi wannan ba fa kai ake gani ba mai suna, let's say ace a Ali Jita. To in fa Ali Jita ya je wannan, to Ali Jita fa bai da personal life ɗinsa. Saboda me? Ya riga ya zama maɗaukaki, ya gane, mawaƙi ko wane ne. So definitely gaskiya social media tana amfani da ɗaukaka ne. Ka gane, akwai wanda ko sau dubu aka yi dragging ɗinsa ba za ka ga yayi trending ba. Amma daga lokacin da mutum ya samu ɗaukaka, to shi ma akwai abubuwan da dole zai san, a ni fa yanzu ba Ali Isa da aka sani ba ne fa na gida. Ali Isa Jita nake. To gaskiya mu ma sai mun koyi amfani da social media da za mu ringa controlling ɗin controversial issue da kuma duk wasu abubuwa da zai je wannan.
Da zai je ya dawo.
Eh.
So kafin mu ji saƙonka na ƙarshe, zan ƙara dawowa in ji ina aka kwana da maganar ita Kannywood First ɗin. Ina ga this is the right time da ya kamata a ga yunƙurin da ta yi da abubuwan da ta yi.
To alhamdulillah. Matsalan da muke samu da farko akan Kano First, kamar yadda na yabe ka kuma zan ƙara taɓo ka a nan. Kuma kanku gaskiya kun ɗan ba mu delay. Sometimes ba wai ba da gudunmawa ko kuɗi ko wani abu shine wannan ɗin ba. Appearance ɗinku da commitment ɗinku da ba da wannan lokacin. Mun san in aka ce daga Thursday ko zuwa Saturday ko Sunday, wannan ba ma lissafin maganku. Amma Monday ko Tuesday ko Wednesday sometime ana iya lissafin a ranku. So wani abun kuɗi da gudunmawa da aka bayar na wani abu da za a yi baya iya yiwuwa. So kuma sai kun ba da wannan lokacin ku. Akwai abun da za ka ga ana buƙatan ku a yi tattauna gabaki ɗaya.
A ga
Amma idan aka je sai ka ga babu wasu faces ɗin da za a iya abin da ake son saƙo ya je. Wannan abun gaskiya yana ci mana tuwo, wannan kuma wannan abun shi yake ta delay ɗinmu.
To me yasa ba ku yi aiki da ainihin ƙungiya, tunda aka ce akwai shugabanci na yanzu?
Eh.
A kira shugaban a ji menene matsalolin shi, menene za a dafa mishi.
Shi wannan movement ɗin tunda ba ƙungiya ba ce.
Eh, to abin da za mu yi shine still in kuna son mu yi wannan, shi ma sai kun wannan, sai mu haɗa zama da mu da ƙungiya, mu gayyato ku irin ku da kuka ba da support da contribution akan abun. Sai a zo a zauna da ƙungiya, a ƙungiya kaza kaza muke so, kaza kaza muke so. Mu kuma mu ji challenges ɗin ku, me wannan ɗinku, me yake wannan to menene Sannan mu ma kuma mu zo mu shiga central working committee na ƙungiya.
Mu ji challenges ɗin ƙungiyoyin, me yake hana su yin ayyuka da ba a gani. In muka ji menene mu za mu iya musu, me suke Na ƙungiya.
Ka gane ai, ko da ba ma zuwa waje da waye, a ce ana jin mu, ana jin me ke tafiya, to shine ƙungiya zai yi functioning.
Ana jin me ke tafiya.
Eh, wannan shine
So na yarda da wannan tsari, maybe daga nan abin da za mu ɗaura ɗan ba kenan.
To.
Zan so in ji saƙonka na ƙarshe kafin mu rufe.
To saƙona na ƙarshe shine, masu kallon mu, mun gode da irin haɗin kan da kuke bamu. Sannan kuma abin da nake so in ce a ƙarshe shine, da Allah duk lokacin da aka samu wani ɗan tangarɗa ko kuskure ko waye daga wani member na Kannywood, da Allah mutane a daina wannan zage-zage, a ringa calling irin mutane to order. Saman let's say a ce kamar irin wanda suke hidiman siyasa, siyasa ra'ayi ne. Kowa zai iya zuwa ya yi ra'ayin wanda yake so. Kamar ni yanzu a siyasa na, idan ba na yin Ali Jita, to ba zan fito na yi attacking ɗin Ali Jita ba. Amma I work on the ground in tabbatar Ali Jita bai kai gaci ba, bai ci nasara abin da yake son ya yi ba.
Bai ci nasara siyasance ba.
So kun san irin yaƙin shi Ali Jitan na fito muku da shi kenan. Ko ba haka ba? So ko da shugabanci yake nema, ya san yadda zai yi ya zo ya
To ma'ana dai kana siyasa kana yin ta ne mai tsari.
Gaskiya.
Ba za ka fito kuma ka ce ka yi attacking wani wanda ba ra'ayin ku ɗaya ba.
Ba ra'ayin mu ɗaya ba gaskiya. Dan ni Eh, shi nake jan hankali gaskiya, kuma nake jan hankalin su kansu mutanenmu na Kannywood ɗin akan duk lokacin da siyasa ya zo, to sai an samu faction na rigima da waye da komai.
So shi kake jan hankali a kai
To ya kamata mu koyi siyasa, mu koyi yanda ake siyasa. Su manyan 'yan siyasan nan da APC da ADC da NDC da wannan duk kansu ɗaya. To me yasa mu 'yan Kannywood za mu zo mu ta rigima ba kujera aka ɗauko aka ba ku ba, ba wani takarar gwamna ko shugaban ƙasa ko waye ake ba ku ba?
Su suke siyasar. A junanmu.
To gaskiya, idan an yi kuskure ko an wani siyasa na baya, mu yanzu ba za mu ƙara yadda siyasa ya haɗa mu rigima da wani ba.
Abin da na gano, abin da ya sa muka shiga cikin wannan yanayi da kaga Kannywood ɗin ta kasa zaman lafiya kuma muke ta samun matsala da al'umma shine shi industry na film da music da sauransu, inda muka sani a duniya ba su fiye shiga siyasa ba. Duba in ka kwatanta mu da 'yan kudu, za ka ga ba sa siyasa sosai. In ka ga ɗaɗɗai ne, few mutane ne.
Idan ana maganar abinci mai daɗi, tsafta da inganci, to babu kamar abincin da aka dafa da Dahir Curry and Spices. A gidana iyalina ta ana amfani da shi. Dahir Curry yana ba abinci ƙamshi na musamman da ɗanɗano mai daɗi. Ku nemi Dahir Curry da Spices a shagunan da ke kusa da ku domin inganci baya buƙatar dogon bayani.
Suke iya shiga.
Eh, amma fa yanzu fa siyasa in ka ga last siyasan da aka yi na America, gabaki ɗaya 'yan entertainment ɗin nan sai da suka fito suka zo suka yi amma na eh, ka gane?
Eh, sai dai su zo su yi wani support haka na endorsing wani, amma ba kamar yadda muke siyasa a siyasa.
Ba kamar yadda muke ba. So Ali babu kasuwa ne.
Mu abin da na lura dole ne sai an yi rely yauwa inda kasuwar tana da ƙarfi fim ɗin ba zai riƙe mutane ba.
Ka gane wallahi Yanzu akwai jaruman da ake gani a cikin siyasa. Wallahi babu ba sa son siyasa.
Kasuwa ne. Bayan da za su yi ne.
Ba yanda za su yi ne, menene? Saboda shi harkar entertainment, to yana buƙatan kuɗi, musamman harkar stardom, wallahi yana buƙatan kuɗi sannan ka riƙe shi.
They have to survive. Da zai maintaining stardom ɗin nan.
In ba ka yi samu kuɗi ka yi maintaining ɗinsa ba, to shi yasa za ka ga yawanci a maintaining na career ake. Shine sometimes za ka zo ka ga maybe wani abu ya samu mutum, ana neman a wani kaza, ya ce a duk wannan ɗin da ya bai da kuɗi kaza.
Bai san surviving yake ba.
So bai san surviving yake na maintaining ɗin wannan abubuwan ba.
Eh, wannan
Amma yawancin jarumai da kake gani, wallahi su suke riƙe da gidajensu.
Da yawa.
Ka gane? Wallahi. Dan akasarin wanda suke Kannywood, daga kan crew zuwa kan wanda yake Daga kan crew zuwa actor, wallahi 90% sai kaga su suke riƙe da gidansu.
Shi yasa na gaya ma 'ya'ya ne na talakawa dai da ka sani su ne suke harkar.
So sai sa sometimes shiga siyasan wallahi ba wani abu bane, suna yi ne na ya za su yi su yi maintaining.
Dan su tsira.
Yanzu alal misali Ali Jita, kira wani wata ko wani ka ce a wani kaza me issue ɗinka, ka ɗauko miliyoyin kuɗi ka ce ungo na baka capital, wallahi ba za ka ƙara ganin sa gaban wani shugaba ba.
Babu. Ka san da ka zo wannan maganar na gano akwai yanayin rashin support da ba ma samu saman ga manyan kamfaninnika na arewa da masu kuɗi.
Ake son Eh.
Tunda in kai comparing da 'yan kudu, su suke supporting ɗinsu.
Sosai ma.
Za ka zo da project yanzu, in ka samu wani, in dai ba siyasa ba ne, ba zai kula ka ba. Amma da aka zo da irin project na labari da kake, ka ce kana son hannun jari. Ko ni na zo na tsari na gidan TV ko talk show in ce ina buƙatar hannun jari.
To bari in gaya ma to bari in gaya ma wani abu ma da aka mun.
So wa'annan ba ma samun su a arewacin ƙasar nan.
Eh? Lokacin marigayi akwai project ɗin da zan yi. Project ɗin duk ya wuce wani screening da za mu yi a office ɗin IG.
Na tuna sunan shi.
Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake respecting ɗin
First Lady.
IG Ibrahim Adamu. So wannan sai da na gama komai, wani minista a lokacin ya shigo. Mutumin nan ya kalle mu ya ce, ai wannan project ɗin ya fi ƙarfinmu. Eh, ya fi mu, wai ya fi ƙarfinmu.
Ya ji idea program ɗin ne.
Eh, wannan project ɗin ya fi ƙarfinmu.
An nuna mai proposal.
Ya kamata ga wasu wanda suka yi, ya faɗi dai wani fim da aka taɓa zuwa aka kai mai a ofis. Ya ce a'a malam.
Wannan namu ne.
Wannan abin is akan Arewa. Mu muka san Arewa. Mu muka san labarinmu na Arewa. Saboda haka wannan mu Yana son ya kai kudu.
Shi yana so ya kai kudu ne.
A lokacin sai shi IG ya ɗan ja shi gefe ya ba mu lokaci wane ne, kuma IG ya yi approving ɗin abun. To tafiya IG Enugu ya dawo kawai aka cire shi, abin da ya lalata wannan project ɗin kenan.
Abun bai yi ba.
So kuma yawancin irin wannan project ɗin a gwamnatance ma ana babba da gudunmawa, mu kuma nan ba a bamu.
Ba a bayarwa.
Yauwa.
Kana ganin ba laifinmu ba ne ba ma bibiya? Ko da yake kai in dai bibiya ne ba wanda ya kai ka bibiya.
A to yanzu yawancin shi yasa ai ɗazu na gaya ma na ɗau wani credit na movement na ba kaina, saboda suna kwance sai ka dafa ka tuƙa ya nuna, sannan fa sai ka ɗauko mutum ka Ka sa shi ya tsawo.
Sai ka tuƙa, haka. Ka sa shi. Gaskiya ne. In dai wannan bibiyan ne, shi wannan rashin bibiya da ka gani.
Ka gane ai. Sometimes kuna filin bal fa zan zo in ce gobe za mu yi tafiya a sayi ticket, ba san ya aka yi source ɗin ticket ɗin ba don bibiya.
Zo ga aiki.
Ai bibiya ana yi, Ali. Duk wani abu da za a rubuta ko a bayar ana yi. Kawai dai wakilanmu da suke cikin gwamnati a Arewa gaskiya sai sun taimaka na supporting ɗin Kannywood.
Arewa. Kuma ba ma iya Kannywood ba, ni abin da na lura a Arewa ba wani abu da ake taimakawa matasa ta fannin da suke, musamman harkar ƙwallon ƙafa. Shi sa ba ka taɓa ganin wani ɗan Arewa ba. Ba mu da 'yan bal guda biyar da aka ce a Arewa ga sun suna. Sakamakon ba mu da football academies kamar kudu yanda suke supporting ɗinsu. Haka harkar sport, haka harkar entertainment babu, ba wannan support ɗin. Da abubuwa da yawa, shi sa ka ga gashi mun dawo sai yaƙar junanmu muke. Da a ce akwai ci gaba irin wannan da yawa abubuwan ba za ma a ga mutanenmu suna shiga siyasa ba, za su tsaya da ƙafarsu kuma za a taimaki wasu.
Sosai ma. To abu ne yanzu in ka je ka rubuta ka ce za ka yi, in ka zuba kuɗi wanda maybe in ka yi wannan aikin ba sai ka ƙara tafiya gwamnati ba. Kana juya baya wani wanda daga masana'anta ɗaya waje ɗaya zai je kasa wannan kuɗin naka kashi 10 ya ce a bashi kashi ɗaya, zai iya irin abun nan da mutanen nan.
An taɓa yi ma ne?
Eh?
An taɓa yi ma irin?
Wani? A ni ai bana mun. Yanzu da na zo nan na ga Ali Jita sai in bar wajen koma can. Ni ba na fiya haɗa wannan ba.
To ka san wanda yake yin haka?
Ba ruwa na.
To Allah ya rufa mana asiri.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu, mun gode da lokaci da kuka bamu a tattauna da muka yi da mai girma Abdul Amart Kwashewa. Allah ya sa kun ji daɗin ta, sai kuma gani na gaba insha Allah a wannan zaure. Za mu ƙara dawowa da kai fa.
To ba matsala, kowane lokaci. Yauwa.
So mun gode. Thank you for coming, Ahmad.
Na gode.
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, Ya canja kala, ƙanshin shi ma har a makota.
Tabbas, wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da makota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.